Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masatsibi littafi na biyu, kashi na huɗu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kamar ƙiftawar ido ya kwashe su gaba ɗaya ya ɓace tare da su, bai bayyana a ko'ina ba sai a fadar Sarki Falil Bakus, inda suka iske fada ta cika makil ana fadanci. Boka Sharmadiyar suna a gaban sarki ya kwashi gaisuwa, sannan ya ce, "Ya sarkin duniya, ga masoyiyarka Gimbiya Lizayya, kuma ga manyan abokan gabanka na kawo maka, kamar yadda na ɗauki alƙawari. Da haka sai ka gaggauta hallakar da su ta hanyar da na sanar maka." Ko da jin haka sai farin ciki ya lulluɓe Sarki Walid Bakus. Nan take sa aka je aka fito da su Sadauki Alufa, a cikin sa hadda Musulayya matar Bagwal da kuma Lamis da sauran iyayen abokansu. Ko da Lamis ta ga ƙyallanta a goshin jarumi Nazmul sai ta fashe da kuka, don ta san cewa yayanta ya mutu. Shi kuwa Bagon ya ga wani kyakkyawan yaro a hannun matarsa Musulayya, da shi da yaron kamanninsu ɗaya tamkar an tsaga kara. Nan take farin ciki ya kama Bagon, ya yunkura da nufin ya ruga wajensu, amma dama hakan bata samu ba, don Boka Sharmada ne ya nuna shi da isgar tsafi. Take wata baƙar sarƙa murtukekiya ta ɗaure hannayensa da ƙafafunsa. Su ma sauran iyayen abokanansu su Nazimir da basu ga 'ya'yansu ba sai suka fashe da kuka. Nan take aka tusa ƙeyar su jarumi Nazimir zuwa tsakiyar fada, aka tsaye da su gaban wasu manyan turakan gini inda aka saba kashe mutane waɗanda suka yi laifi ga sarki. Yayin da Sadauki Alufa da jarumi Nazimir suka dubi juna, sai Alufa ya murtuke fuska. Lokaci guda idanunsa suka ciko da ƙwalla. Ya dubi jarumi Nazimir cikin fushi ya ce, "Ya kai ɗana, haƙiƙa ka ci amanata da ka je ka kashe mahaifin Gimbiya Lizayya don kawai ka biya buƙatar wannan azzalumin sarki nawa. Ka yi sani cewa har abada ba zan yafe maka ba face ka hana auren sarki da Lizayya, kuma ka kuɓutar da rayuwarmu nan gaba ɗaya." Yayin da jarumi Nazir ya ji wannan batu daga bakin mahaifinsa, sai ya durƙusa ƙasa da ƙyar bisa gwiwoyinsa sakamakon raunukan da ke jikinsa. Kuma har yanzu jini na zuba a kansa, kuma jiri na ɗibarsa. Cikin ƙarfin hali ya dubi Sadauki Halifa a lokacin da idanunsa ke rufewa da buɗewa tamkar mai jin barci. Ya ce, "Ya kai abba na, ka yi mini aikin gafara. Ka sani cewa ban aikata wannan mummunan aiki ba bisa sani da son zuciyata. Lallai wannan sarki namu ya yi mana dole ne kamar yadda ka sani. Idan kuwa muka saba umarninsa, rayuwarmu da taku na iya salwanta. To yanzu ma dai gashi kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba, tunda dai mun sha wahala mun biya buƙatar tasa, amma kuma sakamakon mu shine kisa. Hakika wannan sarki ya cika azzalumi." Gama faɗin haka ke da wuya sai ga sarki ya fito. A ɓangaren nansa na dama Gimbiya Lizayya ce a tafe ta sha kwalliya. Kuyangi na biye da ita. A wannan lokaci duk ɗa namijin da ya ƙyallara ido ya ga Gimbiya Lizayya dole ne ya ruɗe ya ɗimauce saboda tsananin kyawunta da ya bayyana a fili ƙarara. Fuskar tana sheƙi da annuri, amma cikin zuciyarta baƙin ciki ne lulluɓe kamar za ta fashe. Hawayen takaici ya yi sintiri bisa kyawawan kumatunta. Ta hanga ta dubi inda jarumi yake. Ta gan shi cikin mawuyacin hali kuma cikin sarƙa a ɗaɗɗaure. Kawai sai ta fashe da kuka. Nan da nan sarki ya sa aka zaunar da ita, shi ma ya zauna akan karagarsa. Sannan ya sa aka fara shirye-shiryen ɗaure aurensu. Su kuwa su jarumi Nazimir sai aka jera su a gaban wani ƙaton basamudan bawa baƙin fata wanda ya riƙe wata zabgegiyar adda. Shirin da aka yi shine da zarar da gama ɗaura auren sarki da Gimbiya Lizayya, sai wannan baƙin bawa ya sare kawunan su jarumi Nazimir ta yadda jininsu zai zuba cikin wata ƙatuwar tukunyar tsafi. Boka Shamar Tsafin Boka Sharmadu. A kowane ɓangare na fadar, gabas da yamma, kudu da arewa, dakaru ne birjik tsaye cikin shirin yaƙi. Shi kuwa Boka Shamradu na tsaye a tsakanin karagar sarki da ta Gimbiya Lizayya yana murmushin farin ciki, dan ya san cewa saura ƙiris buƙatarsa ta duniya ta cika. Tsakanin Boka Shamradu da sarki akwai wata yarjejeniya ta cewa idan ya taimaka masa ya ga bayan maƙiyansa, shi kuma zai ba shi kyautar babban gari daga cikin ƙasarsa ya mulke su, kuma zai zama makusancin fadar sarki. Lokacin da aka cigaba da harkokin ɗaurin aure, sai Gimbiya Lizayya ta dulmiya a cikin kogon tunani, inda take cewa da kanta tabbas idan ta kuskura ta auri wannan sarki, rayuwarta ta gama gurɓata gaba ɗaya. Babu wani abu da zai sa ta farin ciki a duniya face ta auri jarumi Nazir, masoyin da shi kaɗai ne zai iya mayar da ita ƙasarsa ta sadu da mahaifiyarta, kuma ta hau kan karagar mulkin ta da ta gada. Ta yaya za ta sami wannan nasara? Babu wata dama face ta tsaida wannan ɗaurin auren kuma ta ceci rayuwar su jarumi Nazir. To wai shin me za ta yi ta tsaida ɗaurin auren, kuma me za ta yi ta iya ceton rayuwar Nazimir ɗin? Wannan tambaya ce wadda Gimbiya Lizayya ta yi wa kanta kuma ta kasa gano amsarta.
Tana cikin haka ne ta tuno da abin da ya faru ɗazu a ɗakin bauta tsakaninta da Boka Shamradu. Ko da ta tuno wannan al'amari, sai ta miƙe zumbur. Cikin zafin nama ta shammaci Boka Shamradu, ta fusge isgar tsafinsa daga hannunsa. Ta cuɗa masa ita a wuyansa. Kawai sai aka ga Boka Shamradu ya ƙanƙance, ya zama ƙanƙanin dutse. Nan fa sarki ya zabura ya faɗa bayan karagarsa ya ɓoye. Dakaru suka yi cakan gimbiya, ita kuwa ta nuna su da isgar tsafin nan. Su ma sai suka koma suka zama gumaka. Nan fa fada ta rigice, aka kawo guje-guje da iface-iface. Gimbiya Luzayya ta ruga inda su jarumi Nazimir suke, ta nuna sarƙar da ta ɗaure su. Isgar tsafi take sarƙar ta nake ta zama ruwa. Ko da ta ga wannan kuɓuta, sai ta miƙa jarumi Nazimir da isgar tsafin, ta ce, "Riƙe wannan ta zama makaminka, kai ne namiji ne, ni kuwa mace ce, ban saba da gumurzu ba." Cikin hanzari Nazimir ya karɓi iskar. A daidai wannan lokaci ne sarki ya fito daga maɓoyarsa. Ko da ya hango iskar tsafi a hannun jarumi Nazimir, sai ya daka dakaransa tsawa ya ce, "Maza ku raba shi da wannan iskar tsafin, ko kuwa ku kawo mini ita nan." Gaba ɗaya dakarun wajen suka yi ca a kansa. Shi ko ya rinƙa nuna su da ita, sai dai kaga tsawa na dira kansu suna zube a ƙasa matattu. Wani lokacin ma wuta ce jikinsu ke su ƙone ƙurmus. Wani lokacin kuma sai kawai a juyansa na karyewa rakakas, ko kuma a ga kibiyoyin tsafi na jikunansu. A nan fa yaƙi ya yi yaƙi, Nazimir ya zubar da maza, amma sai ga waɗansu na daɗa shigowa cikin fadar kamar ba za su ƙare ba. A wannan yaƙi Sadauki Alufa ya taimaka wa jarumi Nazimir matuƙa, domin shi ma tsohuwar jarumtakarsa ce ta motsa. Ya dinga girban maza kamar yana sassaɓe a gona. Haka ma su bagon nan sun taka muhimmiyar rawa a wannan yaƙi. Yayin da aka shafe sa'a 3 ana wannan yaƙi amma ya ƙi ƙarewa, sai hankalin su jarumi Nazimir ya tashi. Don haka sai Sadauki Alufa ya ba da shawarar buɗe hanyar da ƙarfin tsiya. Don haka sai Sadauki Alufa ya ba da shawarar a buɗe hanya da ƙarfin tsiya, a fice daga cikin fadar don a fita daga garin gaba ɗaya. Ai kuwa haka aka yi, amma duk da haka sai da sarki ya ja tawagar miliyoyin mayaƙa aka bi bayan su, har aka riske su a daji, sannan aka ci gaba da yaƙi. Yayin da gumurzu ya yi gumurzu, bala'i ya yi bala'i, sai isgar tsafin nan ta suɓuce daga hannun jarumi Nazimir ta faɗi ƙasa. Ai kuwa tana faɗuwa sai ƙasa ta tsage ta faɗa ciki. Take ƙasar ta rufe kanta tamkar an binne gawa, amma an binne gawa a kabari. Ko da sarki da dakarunsa suka ga babu isgar tsafi a hannun jarumi Nazimir, sai suka yi kukan kura suka afka musu. Nan fa aka buɗe sabon lale akan rugunsumin. Kukan kura suka afka musu, nan fa aka buɗe sabon lale aka rugunsume da mummunan yaƙi. Wannan yaƙi dai ba a gama shi ba sai bayan wata 6. Ma'ana bisa dole aka rinƙa tsaya ana ja da baya, musamman idan dare ya yi. Da safe kuwa sai a sake gamuwa a filin daga a ci gaba da rubdugu tsakanin mutanen sarki da mutanen su jarumi Nazimir. A wannan yaƙi ne Sadauki Halifa da dukkanin iyayen abokan Nazimir suka rasu. Rogon ma wannan yaƙi ne ya rasa rayuwarsa, ya zama na jarumi Nazimir, Gimbiya Luzayya da Bardul ne kaɗai suka rayu. Su ma ba su tsira ba sai da taimako ya zo musu daga birnin Gimbiya Luzayya na dakaru miliyan 4,000. Jarumi Nazimir ne ya kama azzalumin sarkin garinsu da ƙarfin tsiya, ya ɗaga sama ya faɗa da ƙasa. Take sarki ya sume. Kafin ya farfaɗo, Nazimir ya kama wuyansa ya karya, ya yadda gawarsa a nan ƙasa. Bayan an gama yaƙi ne aka koma birnin Gimbiya Luzayya, aka ɗaura auren jarumi Nazimir da Gimbiya Luzayya, ta zauna tare ya zauna tare da ita a ƙasarta. Mutanensa suka so ya koma gida ya zama sarki, amma ya ce ya bar gida har abada, tun da ba shi da iyaye a garin, ba shi da kowa sai Bardil. Don haka sai aka baiwa Bardil sarautar ƙasar. Lokacin da sarki Dijali ya zo nan a labarinsa, sai ya shiru ya dubi Boka Jarar Makori, tsohon Ramnakawu da Rizal, ya ce, "Yanzu ya kuka ji wannan hikayar? Ina fatan dai kun ji daɗinta." Rizal ya ce, "Ƙwarai kuwa, na ji daɗinta, musamman yadda na ji ƙarshen wannan azzalumin sarki. Sai dai kuma na ji tausayi matuƙa da ya zama na iyayen Nazimir sun mutu har da sauran abokansa, ya rage mutum ɗaya jal daga cikinsu, wanda hakan ne ya sa ya ji garin nasu ya fita daga ransa." Tsoho Ramnakawu ya ce, "Ƙwarai kuwa, ni ma haka na ji a raina, amma fa gaskiya wannan hikayar ta cika tsawo. Ina fatan ta gaba ba ta kai wannan yawa ba." Sarki Dijali ya bushe da dariya ce, ai hikayar da zan baku nan gaba ta ninka wannan sau biyu a tsawo, kuma akwai abubuwan al'ajabi da yawa a cikinta. Sai ku gyara zama ku sa kunnuwanku don ku ji ta carab. Sai Boka Jarar Maƙoris ya ce, "Ranka ya daɗe, Zai fi kyau dai ka sa a sake kawo mana sirtaccen shayin nan naka mu sha don mu ƙara kintsa, tunda dai ka ce hikaya ce mai tsawo. Sarki Dijali ya sake bushewa da dariya ya ce, "Wannan babu laifi." Nan take ya ce a je a gaya kuyangi mai shayi ya kawo, mai shayi ta kawo. Cikin hanzari wani bafade ya miƙe ya shiga cikin gidan. Wannan shine abin da ya faru a fadar Sarki Dijali bayan ya gama ba su labarin hikayar jarumi Nazimul da Gimbiya Luzaiya. Al'amuran su jarumi Hubairu kuwa, bayan Sarki Lu'umani ya sace Gimbiya Sima ya ɓace da ita a cikin sararin samaniya, sun neme shi sun rasa, sai hankalin Hubairu ya ƙara ɗagunzuma, ya rasa abin da ke masa daɗi a duniya. Ko da ganin halin da ya shiga, sai aljani Abtarul Ludes ya shiga rarrashinsa yana mai kwantar masa da hankali cikin daɗaɗɗen kalamai da nuna masa muhimmancin rungumar ƙaddara. Hubairu ya yi shiru bai ce komai ba. Daga bisani ya dubi Abtar Ludes ya ce, "Ya kai Abtar Ludes, ka yi sani cewa shi sai cuta ce wadda in dai ta shiga mutum har abada ba zai warke ba face ya sadu da masoyinsa. Ka yi sani cewa Sarki Lu'umani ya zama babban maƙiyina a duniya tunda yana son ya raba ni da masoyiyata, kuma yana son ya yi abin da kuma yana son ya daƙile addinina. Abin da nake so da kai kawai shine ka ƙara azama don mu isa birnin Tehran da wuri kafin mushrikin nan ya samu damar auren masoyiyata. Idan haka ta faru, zan kasance cikin baƙin ciki. Da yardar Allah za mu samu nasara a kansa, kuma tsafinsa ba zai samu tasiri a kanmu ba." Yayin da aljani Abtar Hudus ya ƙara ƙarfin kaɗawar fuka-fukansa, ya zamana suna masu tsananin gudu, sai keta gajimare suke tamkar giftawar tauraruwa mai wutsiya. A can birnin Tehran kuwa, tuni Sarki Lu'umanu ya sauka da Gimbiya Sima, har ma ya tashe ta daga wannan bacci da ta daɗe tana yi, amma bai tashe ta ba sai bayan ya tsafance ta, ya juyar da tunanin ƙwaƙwalwarta, ya zama ta mance da duk abubuwan da suka faru gare ta a baya, wato ƙwaƙwalwarta ta zama sabuwa tamkar ta jaririya da aka haifa yau. Babu komai a cikinta face abin da za a sa mata. A cikin turakar Sarki Lu'umanu, bisa wani ƙasaitaccen gado ne na alfarma, Gimbiya Sima ce a zaune, fuskarta cike da murmushi da annuri. Kuyangi na ta shige da fice a ɗakin ɗauke da kayan marmari iri-iri da kuma sauran nau'in abinci da abin sha. Duk tana kaiwa Gimbiya Sima ne don ta zaɓi abin da za ta ci, amma har yanzu ba ta zaɓi komai ba. Daga ƙarshe dai naman ɗawisu ta ci, sannan ta sha ruwan inabi. Bayan ta gama kintsa cikinta ne kowa ya fita ya bar ta, sannan Sarki Lu'umanu ya shiga ciki ya iske ta. Da shigarsa ya ƙare mata kallo sama da ƙasa, ya ga irin tsananin kyawunta, sai farin ciki ya turnuƙe shi, ya ji kamar an ba shi duniyan nan gaba ɗaya. Sarki Lu'umanu ya zauna gefen gadon kusa da Gimbiya Lizayya, suka dubi juna suna masu murmushi mai nuna tsantsar so da bege. Lu'umanu ya ce, "Ya ke masoyiyata, ki sani cewa gobe yanzu kin zama matata, ina nufin an ɗaura mana aure. Yanzu me kike so? Yanzu me kike so a cikin faɗin duniyan nan na baki shi, ko da kuwa yana ajiye a can bangon ƙarshen duniya?" Gimbiya Sima ta ƙyalƙyale da dariya ta ce, "Ba na son komai daga gare ka ya masoyina face ka yawata da ni ko ina ko ina da ina a cikin gidan sarauta don na morewa idanuna da kallo." Ko da jin wannan batu sai Sarki Lu'umanu ya bushe da dariya, sannan ya ce, "Ai wannan batu buƙata take a komai sauƙi ce a wajena." Nan take Lu'umanu ya nuna tagar ɗakin da hannunsa, sai kawai sai ta dadduma ta tashi da su sama, ta ringa shiga da su saƙo-saƙo, lungu-lungu na gidan sarautar. Kai har cikin kurkukun nan na ƙarƙashin ƙasa inda aka taɓa tsare aljani Markabu Sabu sai da suka shiga. A nan ne suka riski Waziri Ƙuddara a ɗaure a cikin sarƙa, an ajiye abinci a gabansa. Ya zuba abincin idanu yana kuka. Ko da ya ɗago kai ya ga Gimbiya Sima tare da Sarki Lu'umanu bisa dadduma tsafi, sai ya miƙe tsaye zumbur, ya dube ta yana mai cewa, "Ranki ya daɗe, ki cece ni, ki sa a fitar da ni daga cikin wannan mugun wuri. Ki tuna cewa ni ne Waziri Ƙuddara, babban wazirinki." Wata jan haka sai Gimbiya Sima ta dubi Ƙuddara ta ce, "Wai kai waye kai, a ina ka san ni? Wai shin ma ina muka taɓa haɗuwa har da zaka ce ka san ni?" Yayin da Ƙuddara ya ji wannan batu sai ya cika da mamaki, bai san sa'ad da ya fashe da kuka ba, yana mai cewa, "Yanzu har daɗin daula ya sa kin manta da ni? Ranki ya daɗe, ki ji tsoron Ubangijin da ke imani da shi, ki ceci rayuwata." Gimbiya Sima ta dubi Sarki Lu'umanu ta ce, "Wannan kuma wane wani wawan mutum ne haka kamar mahaukaci?" Lu'umanu ya bushe da dariya Ya ce, "Ai kuwa mahaukaci ne ƙwarai, asalinsa bawana ne mai kula da bargar dawakai. Rana ɗaya ya samu taɓin hankali ya ringa kashe mana dawakai, ni kuma da na ji haushin abin da ya aikata sai na sa aka kawo shi nan aka ɗaure. Ba zan iya masa komai ba har sai na kama babban maƙiyina da ake kira Ubairu, sannan zan haɗa su tare na yi musu kisan gilla." Sima ta sake duban Sarki Umani ta ce, "Waye kuma Ubairu, kuma menene ya haddasa muguwar gaba a tsakaninku?" Umani ya numfasa ya ce, "Ubairu wani hatsabibin yaro ne mai taurin kai da ƙarfin sihiri, ba shi da burin da ya fiye raba ni da ke kuma ya hallaka ni." Ko da jin haka sai Gimbiya Sima ta dafe ƙirji cikin alamun razana ta ce, "Ya kai masoyina, duk wanda ya nemi shiga tsakanina da kai sai na ga bayansa, domin duk duniya babu abin da nake so sama da kai. Duk ranar da ka kama Ubairu ka bani dama na sire shi da mashi da hannuna don hankalina ya kwanta. Na tabbatar da cewa na kashe maƙiyinmu." Wata jin haka sai Sarki Lu'mani ya bushe da dariya yana mai cewa, "Tabbas na yi miki alƙawarin wannan dama, ke ce za ki iya kashe maƙiyinmu da hannunki." Lu'mani ya ci gaba da rusa dariya ke tare suka bar wannan wuri, inda Ƙuddari ke zaune yana ta faman kuka da mamakin abin da ya faru. Kashegari da sassafe fadar Sarki Lu'mani ta cika da jama'a, baƙin sarakuna kuwa suka hallara daga manyan ƙasashe don amsa gayyatar Sarki Lu'mani bisa ɗaurin aurensa da Gimbiya Sima. Nan take aka fara kaɗe-kaɗe da bushe-bushe, kayan ciye-ciye da na shaye-shaye kuwa suka yawaita a fadar fiye da buƙatar jama'a. Sarki Lu'mani da Gimbiya Sima suka fito daga cikin gidan sarauta suka zo suka zauna a kan karaga. Mai ɗaura aure ya fara aikinsa. Ana cikin wannan hali ne aka ga Sarki Aftar Wales ya bayyana a sararin sama ɗauke da jarumi Ubairu. Ko da Sarki Lu'mani ya ɗaga kai ya arba da su, sai ya hura musu wata irin iska mai sanyi daga cikin bakinsa. Take suka faɗo ƙasa sumammu. Sarki Lu'mani ya bushe da dariya, sai aka ɗauki jarumi Ubairu aka bankare shi a jikin dirka, sannan aka ɗauke shi da igiya. Nan take sa aka ɗauko Kuddar daga cikin kurkuku aka ɗaure shi kusa da jarumi Ubairu. Kuddar ya dubi jarumi Ubairu ya ji daɗi a ransa ya ce, "Tun da mun sake saduwa, babu mamaki wannan karan ka ceci rayuwata." Maimakon ya ji Ubairu ya ce wani abu, sai ya ji ya yi shiru. Ko da ya dube shi da kyau sai ya fuskanci cewa ai ko motsi baya yi bare ya taɓuka wani abu. Nan fa Kuddar ya rikice ya kuma firgice ya ƙaddara wa kansa mutuwa. A daidai wannan lokaci Sarki Lu'umanu ya baiwa Gimbiya Sima mashi ya ce, "Ungo ki je ki tsire wannan saurayin, shi ne babban maƙiyinmu a duniya." Take ta karɓi wannan mashin ta nufi inda Ubairu ke ɗauke yake ɗauke, fuskarta a murtuke ba tausayi. Wannan shine abin da ya faru a fadar Sarki Lu'umanu na birnin Tehran bayan ya samu nasarar tsafance zuciyar Gimbiya Sima ta so shi fiye da komai a duniya, kuma ya sa aka kama jarumi. Masu sauraro, a nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi, sai mun haɗu a kashi na gaba. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa